在一旁守护的母亲
Wata yarinya kenan a ƙasar Sin da ta makale a cikin wani injin wanke tufafi bayan ta faɗa ciki a lokacin da take wasa. Sai da aka kira jami'an kwana-kwana na yankin Ningde, wani birni da ke kudu maso gabashin lardin Fujian, domin kawo ɗauki wajen ciro ta daga ciki. Yarinyar ta faɗa cikin injin wanke tufafin ne, ta kuma yi ta kazar-kazar ɗin kuɓucewa, abin da ya kai ta ga daɗa makalewa a ciki. Uwar yarinyar dai ta yi ta ƙoƙarin kwantar mata da hankali saboda kukan da take yi, inda ta riƙa yi mata kalamai masu daɗi kamar, "Mama ta san kina jin zafi, an kusa ciro ki." Bayan an shafe kusan sa'a guda ana yanka da kwance-kwancen notunan injin wanke tufafin, jami'an kwana-kwanan sun ceto ta daga makalewar da ta yi. An dai kai yarinyar asibiti domin duba lafiyarta, amma sai da mahaifiyarta ta yi mata gargaɗi sosai cewa kada ta sake ta sake jefa kanta cikin wannan halin.
现场指挥员再三叮嘱家长送小女孩去医院做检查。
下次不敢这样子。